Ba na son abin da ya faru a baya wanda ba shi da daɗin kallo kuma ba shi da daɗin ji ya sake faruwa a yanzu. Haidar shi kaɗai nake da shi. Ba na son wata matsala ta faru da shi. Kuma ba na son wani abu ya same shi. Menene ɗan?
Ka gaya min abin.
Ga Yawa. Ka gaya min abin da yake faruwa. Menene yake shirin faruwa da Haidar? Me ya samu ɗana Haidar?
Suka ce Haidar yana ya raka ni hira wajen matar da zan aura, Fatima. Umma ta ce sai me kuma ya faru? Ta ce yana ganin ta ya ce wa ita ce Zara.
Haidar ya raka ni wajen matar da zan aura, Fatima.
Sai me ya faru?
Yana ganin ta sai ce ita ce Zarar da yake magana. Ko?
Eh, ita ce Zararsa da yake magana a kai.
Yana ganin ta sai ce ita ce Zararsa wacce yake magana.
Cikin mamaki ka ce kamar yaya?
Kamar yaya?
Ka ce mata kamar yadda na gaya miki hakan abin ya faru akan idona. Nan take ya ruɗe, jikinsa ya soma kyarma, kafin mu ankara ya faɗi a ƙasa sume.
Kamar yadda na gaya miki, da ganin ta ko?
Eh.
Kamar yadda na gaya miki, da ganin ta nan take jikinsa ya kama kyarma, kafin mu ankara nan ya faɗi sume. Kar ta zama guda biyu nan take.
A take a gurin ya faɗi sume.
Eh?
A lokacin ya faɗi a sume.
Yawwa.
Yana ganin ta.
Kamar yadda na gaya miki, kafin mu ankara jikinsa ya kama kyarma, nan take faɗi sume.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce Zara? Zara ba alkhairi ba ce a wajen Haidar. Zara ta shigo rayuwar Haidar. Ta sa shi a cikin wani hali. Tunda Zara ta shiga rayuwar Haidar, Haidar ya rasa sukuni. Ba shi da nutsuwa, ba shi da kwanciyar hankali, ballantana wata walwala. Shin wace ce Zara ne?
Wacce yake magana a kanta sunanta Fatima, babu wanda yake kiranta da Zara duk da dai sunan nata ne. Ita ce matar da zan aura. Na kai shi wajenta ne domin ya ganta ya samu albarka a matsayinsa na amini na.
Wacce yake magana a kanta sunanta Fatima. Babu wanda yake kiranta da Zara sai shi. Na kai shi wajenta ne domin ya ganta ya sa mata albarka saboda shi ne babban amini na.
Kika ce ya salam, tabbas ya kamata mu yi wani abu kafin wannan al'amarin ya girma. Okay.
Ya salam. Tabbas ya zama dole mu ɗauki mummunan mataki a
Eh, repeating that.
Repeating kawai zai. Action.
Allah ka baiwa wannan bawan naka sa'a. Allah ka bayyana mai gaskiya. Allah ka fidda shi daga cikin wannan surutu.
Umma, ki daina kuka.
Zan daina, sai
To sai yaushe, Umma?
Ba ban sani ba.
Lokacin da kuka yake zuwa ban sani ba, haka lokacin da zai dakata shi ma ban sani ba.
Saboda lokacin da kuka yake zo min ni ma ban sani ba. Haka kuma lokacin da zai dakata ni ma ba sani zan yi ba.
Ce haba Umma. Eh, kace haba Umma ba? Umma ta ce akwai abubuwa da dama wanda a ɗan adam bai isa ya dakatar da kansa daga gare su ba, kuma lokacin
Ni ce ai mai wannan ko?
Eh.
Saifu, akwai abin da ɗan adam idan ya ɗora masa, akwai abin da ɗan adam idan har Allah ya ɗora masa bai san sanda zai iya dakata da shi ba. Ko baƙin ciki, ko farin ciki. Allah ne kaɗai ya san lokacin da zai iya tsagaita daga zuciyar ɗan adam.
Umma kika ci gaba da cewa me yasa kake tsammanin zan samu canji daga gare ni sai?
Me yasa kake tsammanin zan samu canji daga gare ni? Saifu.
Sai ku ce saboda na san zuciyarki daban take da ta sauran, kina da tawakkali, kawaici da mai da komai ga Ubangijinki Maɗaukakin Sarki. Sai ku ci gaba da magana, kar ki mai da kuka ya zama abokin tafiyar. Sai ce shi kuka wani yare ne da zuciya ba ta iya furta, sai dai ta ba da fuska ya rera mata.
Kada ki mai da kuka ya zamto abokin zama ga cikin gidan.
Shi wani kuka yare ne wanda fuska ce kaɗai za ta iya rera shi. Kuma menene?
Anti Aisha, kawo shi saboda sun yi kira.
Kawo menene?
Shi kuka wani yare ne zuciya ba ta iya
da
iya bayyana shi ba, sai dai fuska ta rera shi.
Eh.
Sai me ɗaya?
Shi kenan, sai ki tafi. Sannan kuka yana sauke nauyi, damuwa, baƙin ciki da ƙunci.
Ok, shikenan, shikenan.
Kuka wani yare ne wanda zuciya ba za ta taɓa iya sauke shi ba ko ta bayyana shi, sai dai fuska ta rera shi. Sannan kuma kuka yana sauke wani nauyi ne da yake cikin zuciya ko baƙin ciki ko kunci a cikin rayuwar mutum.
Sai ki ce babu abin da zai faru da ke Umma sai alkhairi. Kin san ɗanki ne, ba abin da ba zai iya aikata da wanda zai aikata. Umma kika ce kar ka manta ni 'yar adam ce kuma ina daga cikin jinsin da suke da rauni ko gaza a kowane fanni.
Ok, na ci ko ɗora zaki yi.
A kawai ki ɗora.
Ki ɗora kawai.
Wani ce Ok, Menene na?
Eh, kawai ki ɗora. Eh, ki ɗora kawai.
Kar ka manta.
Kuka, Kar ka manta ni na shikenan. Ai ban tsammani kawai yake so ba.
Eh.
Kada ka manta sai ku. Ni 'yar adam ce wanda nake ɗaya daga cikin jinsin da zan iya yin rauni a kowane irin yanayi.
Kar ka zarge ni da rashin juriya, abin ne ya fi ƙarfi na sai na kasa juriya.
Kada ka zarge ni da rashin juriya sai ku abin ne ya fi ƙarfi na, ba zan iya jurewa ba.
Sai yana magana, Umma kar ki manta Allah shine mai tsarewa da waye waye kaza kaza, ɗanki kuma yana da abubuwan nan nagarta guda biyu, addu'a ya kamata mu ci gaba da yi mai. Kar ki bar shaiɗan ya shiga zuciyarki domin ya sa mu mu shiga kaza kaza. Sai kuwa ce haka rayuwa take, kowanne tana tafiya da ƙalubale iri daban, mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda addu'a za ta yi mana maganin komai. Umma kika ce Allah ya baka albarka, sai ki zayyano mai wannan addu'a.
Na gode Saifu, Allah ya maka albarka. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya.
Sai ki roƙa wajen
Zan yi ma addu'a.
Sai ki roƙa wa Allah, Allah kai kace mu roƙe.
Allah kai kace. Ya Allah kai kace mu roƙe ka. Zaka biya mana buƙatunmu. Allah na kawo kuka na gare ka. Allah ka shiga lamarin ɗana Haidar da ni kaina. Allah kai mana maganin azzalumai. Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin
God.
Wannan dalibin nasu akwai son gaskiya.
Ci gaba da kukanta sai kuka zabgo wannan dialogue ɗin naka. Ka ce Umma kar ki manta cewa Allah yana tare da duk wani mai haƙuri kuma yana tare da mai gaskiya.
Umma, kada ki manta Allah yana tare da duk wani mai haƙuri kuma yana tare da mai gaskiya.
Duka Haidar ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu masu nagarta. Addu'a kawai za ki masa domin
Duka Haidar ya haɗa wannan abubuwan guda biyu. Addu'a kaɗai yake buƙata da gare ki domin
ita ce za ta zama garkuwa ta fitar shi daga cikin wannan kuncin da yake. Ita ce garkuwar da za ta fitar da shi daga cikin wannan kuncin.
Domin ita ce garkuwar da za ta fitar da shi daga cikin wannan kuncin da yake ciki.
Eh, ki tsaya mana. Mu je, still rolling. Kin gama su gurin. Eh, koma daga baya. Then you can come close. Mu je.
Rolling.
I'm still rolling.
Action.
Umma, ina Haidar?
Sun tafi da shi.
Su waye kuma?
Mahaifin wannan yarinyar ne, manyan nan Zara. Shi ya zo da 'yan sanda ya ɗauki Haidar suka tafi da shi a idona kuma ina kallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan mutane me suke nufi da mu ne? Me suke nema da mu?
Allah kaɗai ya sani. Tunda suka shigo rayuwarmu, wayannan azzaluman mutanen nema suke sai sun ga bayanmu, kuma sun kafa mana tarihin da ba za mu taɓa manta da su ba kenan har abada.
Kuma ki kwantar da hankalinki. In Allah da babu abin da zai faru da shi.
Ya za a yi hankali na ya kwanta? Ka yi ƙoƙari ka je ka damun da Haidar tun kafin su je su illata man shi.
Wani station suka tafi da shi?
Ni ma ban sani ba.
Sai ki mana addu'a.
Oh, ba a yi ba shi.
A'a, sai ka damu ai Kamata ya ma sai ka fita za ka.
ka fita. Yawa.
Mu je.
Wannan abun kawai juya ke.
Still rolling.
Still rolling.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da azzaluman mutane. Allah ka shiga tsakaninmu da wanda suke so su ga ƙarshen mu. Yau rayuwa ta zama cewa idan baka da shi babu wanda zai taimake ka, babu wanda zai tallafa maka. Kuma duk abin da kai ba daidai ba ne ba. Sai dai duk abin da suka aikata su shine daidai. Allah ka zama gata na, ka zama gatan Haidar.
Allah ka kuɓutar min da ɗana a hannunsu.
Thank you, Hajiya.
Jarumai za mu yi warwar.
Sai ka ce wani na jero maka.
Shi ne a cewa ne kawai yi addu'ar ba yaƙin jero wannan ba, wannan ai ta yi tsayi, ni kaina aka ce za a yi bit by bit ɗin ma.
Kana sallaya wallahi ka jero.
Shi ne.
Shauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsumar da kai.
Wallahi.
Kana kuka.
Wallahi.
Kuke addu'a zan
Ai har mu sami muka same shi tare.
Ana manta ne. Ana zai tsaya sai da tsaya na fara tun da tuna.
Allah ko?
Da haka ne Allah.
Haka ba haɗa ka da bango ba.
Eh.
Ai shi mai rubutu ne ya ba mu lines din mu jingina a gini.
Sai da tsaya hakan na gani a
To ka ji zance.
Ni abin da zai muku kenan.
Yawwa.
Kuma
Kan jinginan maka? Ai na riga na jinginan maka kuma da ka sani ka faɗa.
Yi wallahi wai next.
Da ka faɗa.
Yes.
Ya yi ba reflector ko?
To ai baka ce a kawo.
Na gaya ma wajen.
Eh?
Kai baki ne, ina kallon wajen ga ina kuma. Sai mutum ya goge ne zai
Inda za a fa a kawo reflector mana.
Wallahi sai an goge. Dole.
Kuma gashi na tsaya sun tara.
Eh wallahi.
Tashin hankali.
Ka san yalla bai ne wani dabara yake, in ya ga zaka kewaya shi zai kewaya shi kansa wajen Wajen rana.
Ready? Action. Hajiya.
Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.
Kuma ina Haidar?
Haidar sun tafi da shi.
Su waye kuma?
Mahaifin wannan yarinyar ne Zara azzalima manyan ne. Shi ne ya taho da 'yan sanda ya zo ya ɗauke mu.
Sorry 'yan sanda, wannan yarinyar ta.
Wannan
Suka ce to ka yi haƙuri, a ta ce gaskiya ban ji ba. Suka ce to ka yi haƙuri, ban san cewa za ka ɗauki albishir nunawa a haka ba. Action.
Ni gaskiya ban ji ba.
To ka yi haƙuri, ni gaskiya ban.